Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna 'Yar Damfara na marubuciya Rabi'atu Abdullahi Ummi. Ita ce ta rubuta wannan labari. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara basira, amin summa amin. Kamar da yadda kuka sani, littafin da muke kawowa Abin da Ciwo ya zo gangara. Shi ya sa muka fara kawo muku wannan sabon labari mai suna 'Yar Damfara. Wanda kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku Ƙazamar Amarya kamar yadda muka saba kawo muku littattafai da suke wa'azantar da ku, nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku. Yanzu ma ga mu a cikin littafin 'Yar Damfara. Da fatan za ku yi sauraro lafiya. 'Yar Damfara kashi na ɗaya. Kaga DPO, saurara, me kake son cewa ne? Ko kuwa ni ce baka gane me nake faɗa ba? Ok, ai ni ba baƙuwar zafi ba ce, bari ne maka dalla-dalla yadda za ka fahimta. Matashiyar ce ta faɗa haka tana juyawa, tana nuna matashiyar da ta sha lulluɓi a bayanta goye da yaro. Ta ce wannan da kake gani matarsa ce, saboda tsabar zalunci da ya yi wa maza yawa. Jiya da daddare haka ya rufe ta da duka kamar ya samu baiwa. Duk kuma da ba a kan komai ba, sai dan ya dawo daga yawon tambaɗarsa ya tadda ita ido biyu cikin tashin hankali tana jiransa. Ita ga mai miji, gwana za ta yi masa abin kai, ta bi ta tashi hankalinta, wai bai taɓa kaiwa haka a waje ba. Shi ne da ke abin ba arziki ba ne, abin arziki bai karɓi kare ba. Ya zage ya lakaɗa mata duka kamar ya samu wani namiji. To in ƙarfi yake ji ya je ya tari maza mana su gwabza, amma don wulaƙanci ya sauke ƙarfinsa a kanta. Kallon wadda aka ce an daka ɗin DPO ya ce eh, tabbas an dake ta, don ga kwanciyar sawun hannu nan da alama ta sha mari. Banda gefen idonta da jini ya kwanta, haka kuma ragowar ƙananan ciwukan a fuskarta. Sai dai ajiyar zuciya sannan ya kalli matashiyar da ta riƙe ƙugu tana jijjige-jijjige. Ai fa shi mai laifin ba har shi ba mai laifin ba har shi ya san yau kam ya ga ta kansa. DPO ya ce lallai bai kyauta ba, kuma dole doka ta yi aiki a kansa. Yanzu dai faɗa min me kike so a yi mishi. Sai dai ta da idanunta masu kyau da ɗaukar hankali, lamarin da ya sa DPO haɗiyar yawu ba tare da ya shirya ba. Ta ce so nake ka sa gardawan jami'an ku su sassama shi ta yadda gobe ko sa shi aka yi ya dake ta ba zai yi ba, abin da nake buƙata kenan. Washe haƙora DPO ya yi cikin sanya burge ta ya ce kar ki damu ta wajena, dole a dake shi irin dukan da sai ya yi jinya kafin ya dawo daidai. Banda lusar namiji, wa ya faɗa masa ana dukan mata a wannan zamanin? Rashin tunani mana, ni bari mu wuce don dole sai na kai ta asibiti don wannan idan nata ba lafiya ba. Da sauri DPO ya matso cike da son yin gwaninta don ya burge ta yana wani kashe murya. Ko in zo in kai ku ne don na ga yau ɗin nan ana wahalar abin hawa. Kallon ƙasa zuwa sama ta yi masa ta taɓa baki. A'a, ka yi zamanka abinka, in kuma ba kana cikin masu cin kuɗin Allah ya isa ba, kai ku dai jami'ai sai Allah ya gyara. Yanzu jibi ƙiri-ƙiri kana bakin aiki, amma za ka bari ka tafi wani rakiya, abin da ko ka yi ba burge ni za ka yi ba. Yaƙe DPO ya shiga yi har ta wuce suka bar wajen, ita da matar, kafin ta juya ga yaransa da suka zuba masa ido suna kallo. Ya haɗe fuska tare da daka musu tsawa, nan da nan kowanne ya maida kansa ƙasa, shi kuma ya wani daki tare da basarwa ya wuce ofis ɗinsa yana cin magani. Napep suka tare tare da fara masa kwatancen inda zai kai su. Ya ce 120 za ku ba da. Da sauri ta ja baya daga jikin Napep ɗin kamar wadda ta ga wani abin tsoro, sannan ta matsa gaban mai Napep ɗin sosai. Nawa na ji ka ce za mu bayar? Ya ce 120. To ai zai fi maka sauƙi da Da ka dake mu ka karɓa. Ba ma sai ka jira mun baka ba. Ki ji fa 120 kamar irin ruwan kuɗi ake yi muna tara. Tafiyar da bata fi minti 10 ba shine har za mu bayar da 120 lallai. Tsaki mai Napep ɗin ya ja ya gaba abinsa yana faɗin ta tafi da ƙafar tata. Haka suka yi ta tarewa amma ta ƙi bari su shiga, ita a lallai sai ₦70 su biyu za su biya. Gashi kuma wajen da nisa. Matashiyar da ke ɗauke da goyon ce ta dube ta cike da fuskar tausayi. Dan ba ƙarya ta gaji. Ki haƙuri ki bari mu hau a 100 Janna. Wallahi babu wanda zai ɗauke mu a ₦70. Bayan mai yana tsada fa yanzu. Cikin masifa ta juyo ta kalli matar sai kuma ta kau da kai. Ganin yadda idanunta suka sake yin ja saboda rana ga kuma ɗan bayanta da yake sukur-sukur shi ma ya ji rana. Ba dan taso ba ta tare masa a kan ₦100, takaici na cika ta. Ita Yasin dan ta ita ne sai dai su tafi a ƙafa in dai sai sun ba da har ₦100. Layi suka tadda a asibitin kasancewar na gwamnati ne. Mata ne ko'ina suna bin layi, gashi abin baya tafiya da sauri. Ko da ta tsaya ta lissafa sai ta ga in suka ce layi za su bi tabbas sai sun fi awa 3 kafin a zo kansu. Gashi kuma yanzu har 11 ta wuce kuma ƙarfe 2 likitoci suke tashi. Matan ta shiga bi da ido har ta gama ƙare musu kallo sannan ta ji hannun 'yar uwarta. Wata matashiya ce a wajen da ba za ta wuce shekaru 25 ba, sanye da gilas ta ci kwalliya kamar ba mai zuwa asibiti ba. Janna na zuwa ta kutsa gaban matar ta shiga, nan da nan kuwa gurin ya hargitse da hayaniya, ana masifar ba ta isa ba. Kin san tun ƙarfe nawa nake nan? Da tashi ɗaya za ki zo ki shige gabana ko kuwa makauniya ce ke ba ki ga layi layi ake bi ba? Ga alama kina gani, ai makantar tawa ta sa ban ganki ba har na shiga layi, don haka ki ƙyale ni bana son damuwa. A baiwar Allah, gaskiya baki so zaman lafiya ba, ya za yi ki zo ki ga mata a layi ki shige kuma ki ce ba za a yi magana ba, ke ma kin san baki so gaskiya ba. Wata mata a gabanta ta faɗa sai da ta yi muci-muci da idanu alamun za ta yi masifa kafin ta shiga ba ta amsa. To wa ya faɗa miki ni gaskiya nake so, ai kullum ni ina bayan ƙarya, dan dai baki san ni ba ne, shi yasa har kike ɓata bakinki. Da kin san ni ko za a ci a cinye da baki sa baki ba, dan wallahi in sama da ƙasa za su haɗe ba zan bar cikin layin nan ba. Kin ga Janna, ki fito mu tafi kawai, gobe ma dawo da wuri. Watsa mata rara ta yi ta kau da kai bayan ta turo ɗan kwalinta gaban goshi, haka ta yi baki-baki ta yi kunnen uwar shegu. Duk maganar da ake yi ta yi banza ko motsawa ta ƙi daga wajen. Ana haka wata mata ta shigo wajen ta ci uwar les ɗinta mai tsada ga mayafinta da komai nata ta yayi matching da kayan. Tana ƙarasowa securitin wajen ya bata hanya ta wuce yana gaida ta baki a washe. Kan uba, Samira kin ga me na gani kuwa? Kallonta ‘yar uwar tata da ta kira da Samira ta yi ta ce me ya faru? Ba ki ga wata mata ta wuce cikin ofis ɗin nan ba yanzu? Ta ce eh na gani, wani abin ta yi? Harara ta shiga zabgawa Samira, ke bana ciki da iskanci, yaya kike neman raina min wayo? Bayan kina kallo ta zo ta shiga, alhalin mu ga mu an tare mu muna bin layi kamar sababbin mabarata. To wallahi ba za ta sabu ba. Sanin halinta ya sa Samira saurin ƙarasowa kusa da ita. Kin ga Janna, ki rufa mana asiri, kar ki komai a wajen nan. Ki kalli ko ina a gani kina gani akwai security, kar ki yi abin da zai zame mana tashin hankali don Allah. Shirin da ta yi Samira ta zata sauraron ta take, har tana sauke ajiyar zuciya, sai dai kafin ta ankara tuni Janna ta fusgi hannunta ta yi wajen ofis ɗin da shi. Shi kansa security bai kula da ita ba sai shigewarta cikin ofis ɗin ya gani, da sauri ya shiga ƙoƙarin dakatar da ita, sai dai ko sauraron sa ba ta yi ba ta antaya ofis ɗin. Kawai likita na zaune da wannan matar sai ganin shigowarta suka yi ɓirin ta ɓullo.
Da mamaki suka zuba mata ido, musamman matar, sai kuma suka kalli juna da likitan. Tsaf ta lura da kallon hankalinki ɗaya da suke yi mata, amma sai ta yi kamar bata gani ba, ta samu kujera ta zauna abinta ba tare da jiran izini ba. Sannu da aiki likita, ‘yar uwata na kawo za a duba ta. Jini ne ya kwanta mata a ido, sai kuma idon ya yi ja kuma yana ruwa. Sai da ya sake kare mata kallo kafin ya gyara zaman gilas ɗin fuskar shi ya ce, "Ok, ba damuwa, amma ina ga ku fita ku jira saboda ina da wacce nake gani kamar yadda kika gani kima. Baiwar Allah, fi sabilillahi ki faɗa wa likita babu adalci a abin da kuka yi daga ke har shi. Ina ce da kin gan mu kan layi amma kika tsallako kika shigo, shi ne zai ce in fita. Ashe ma bai san ni ba, don wallahi ba inda zan je sai an duba min ‘yar uwa. Allah dai ya sa asibitin gwamnati ne ba naku ba masu kuɗi ko?" Baki buɗe matar ta ɗago tana kallonta kafin kuma ta jijjiga kai tana ɗan murmushi, ta miƙe tare da ɗaukar handbag ɗinta. Ta ce, "Ni na wuce, kar da ya manta da maganar mu please." Tashi ya tafi raka ta, ya tabbatar ba zai manta ba. Sai da ta shiga mota ta tafi sannan ya dawo ofis ɗin. Hajiya Janna na zaune inda ya bar ta, bai ce mata komai ba sai da ya zauna ya sassauta tie ɗin da ke wuyan shi. Ya ɗauko ruwa na roba ya ɗan kora. Kallonta ya ce, "Ƙwarin gwiwarki ya burge ni kuma ina tabbatar miki da yanzu zan duba ‘yar uwarki. Sai dai wannan da kika gani ba mara lafiya ba ce, ƙanwata ce ta zo garin nan seminar. Muna ta saɓani ba mu haɗu ba saboda yanayin aiki. Shi ya sa ta biyo ni ofis mu gaisa. Don haka ba yadda kike tunani ba ne. Kira ‘yar uwar taki." Sai yanzu ta kalle shi sosai, ba yaro ba ne kamar yadda ta zata. A zaune yake a kan kujera, magidanci ne da aƙalla in bai ba wa 50 baya ba to kuwa ba zai gaza 50 ɗin cif-cif ba. Dogon wankan tarwaɗa mai kyau da yana da kyau iya nashi da Allah ya bashi. Sai dai akwai iya ɗaukan wanka ga kuma kamewa, kau da kai. Kau da kai ita ma ta yi ta miƙe tare da fita ba tare da ta iya furta uffam ba. Hannun Samira ta riƙo za su koma, security ya tare ta, wani kallo da ta yi masa sai da cikinsa ya kaɗa kafin kuma ta ce komai muryarsa ta ratso wajen yana faɗin, "A bar su su wuce." A mutunce ya duba idon Samira tare da rubuta musu test, cikin kuma alfarma ya sa wata nurse ta raka su aka yi musu da wurwuri, shi kuma ya ci gaba da duba marasa lafiya. Ko da suka gama suka kawo masa result ɗin ya duba, magani ya rubuta ya sallame su. Wallahi akwai kallo ran ƙiyama, babu kunya babu tsoron Allah. Kalli yadda mutanen nan suka aje komai da suke yi suka yi miki test ɗin nan saboda wani ƙaton banza da ba shi da wuta balle aljanna, amma sun take faɗar Allah. Ɗan adam. Cikin fara kufula da halin Janna Samira ta watsa mata harara. Na ga sanda za ki daina wannan ɗan banzan halin naki. Yanzu da yake zagin su tun a ƙofar ofis ɗinsa in ya sa aka kama mu fa. Bayan ke daga ganin likitan nan kin san ba ƙaramin mutum ba ne. Ni dai wallahi na gaji da neman bala'inki. Ni dai na gaji da neman bala'inki. Ina ji ke ce ma kika yi ziran tunda baki bi layi ba tun daga ganin likita har lab ɗin da aka yi mana test. So kin ga ke ma kina cikin wanda za a kalla ran ƙiyamar. A'a a'a, kar ki min ƙazafi. Iya gaskiya Allah yana gani, ba na son irin wannan yanayin amma ya zan yi tunda ƙasar ce haka ta zama. Ko banza ai naki abin a zuciya ne da baki, don haka ba ni da zunubi ko kaɗan. Share ta Samira ta yi don abin da Janna ta fi so kenan musu daga lokacin da ta kula ta kuma ta kula ta gane haka suka daina faɗa, da ta fara yi ta ƙyale ta domin kuwa ta san bata shirya a mata zazzagar albarka ba. Yanzu ko da ƙafa suka taka har unguwarsu, duk da ba wani nisa ne sosai ba tsakani, amma ranar da ake zabgawa ya sa suka jigata.
Musamman Samira, don ma Janna ta karɓa mata goyon bayanta. A gajiye likis suka shiga gidansu wanda ya kasance na haya ne mai ɗauke da ɗakuna kusan 10, sai dai biyar ne kaɗai ɗauke da mutane, ragowar biyar ɗin uku a rufe suke, biyun kuma a cikin masu haya biyar suka kama ɗakuna bibbiyu. Da sallama suka shiga tsakar gidan da yake cakuɗe da mata manya da 'yan mata, kowa na faman harkar gabansa. Sauke yaron hannunta ta yi tana faɗin, "Asilan, maza je ɗaki ka kwanta kaji." Da sauri ko yaron ya nufi ɗaki cikin tafiyar su ta yara da bata gama ƙwari sosai ba. Ita kuwa zame hijabinta ta yi ta miƙa Samira tare da faɗawa ban ɗaki bayan ta suri butar da ɗaya daga cikin 'yan matan wajen ke alwala da ita. Tura baki gaba yarinyar ta yi tana ɗan harare-harare kasancewar yarinyar mara kunya, sai dai shakka da tsoron Janna ɗin ya sa ta kasa fitowa fili ta yi rashin kunya don an ce wai baba ma da babansa. Fitowa ta yi daga bayin tana zubawa ƙafar ta ruwa tare da ƙarasawa ta ajiye wa Binta butar ta wuce tana faɗin, "Fitsari ne ya matse ni kuma ba zan iya jira sai na jawo ruwa a rijiya ba don kin san a tsaye nake kayana na a tsaye nake ɗauraye kayana a jiki don ba zan iya tsugunawa na kwashi cuta ba. Kai Allah dai ya hore wa kowa a daina haya a duniya." Ba abin da Binta ta ce don bata isa ta ce ɗin ba, sai mamanta da ke ta dafa awara ta dubi Janna ta ce, "Hala kun samu ganin likita?" Ta ce, "In wallahi mun samu, amma fa sai da na jajirce don ba na biye waccan ja'irar da sai dai da na biye waccan ja'irar da sai dai mu koma gida." Samira ce ja'ira yau kuma? Ɗaya matar da ita ma ke ɗabgar wanki ta tambaya, da alama dai wankau take yi. To in ba ja'ira ba gwaggon Habiba, wai fa cewa ta yi mu je mu dawo, ki ji fa kamar waɗanda uwa ta cewa ku je kwa gani. Ke dai magana a bakinki kamar goyon kaka. Wata daga cikin matan wadda ita kuma ke gefe tana girki ta faɗa. Maman Binta ce ta amsa mata da cewa ai in dai Janna ce za ki ga abu, sai dai yarinyar kirki ce kuma yawancin maganar ta akan gaskiya ne. Ato faɗa mata dai Maman Binta, ni ai bana faɗan gangan sai dai na ga Maman Ali bata gama gane ni ba. Ni bari na shiga ciki na huta don a gajiye nake. Da haka ta shige ɗakin su wanda ƙaton falon ɗaki ne wanda yake ɗauke da ƙatuwar katifa irin mai iyalin nan da aka lailaye da zanin gado mai kyau, jakankunan kayan su kuma da 'yan tarkacen kayan girkin su a gefe. Shikenan. Kan katifa ta faɗa gefen Aslam da yake kwance yana bacci abinsa. Samira da ke gaban kayan su tana duba abu ce ta juya ta kalle ta ta ce, "Fatan babu wata damuwa. Mun fita daga ciki har abada insha Allah sai dai mu saka azzalumai kuma. Da izinin Ubangiji, wai kaya nake ƙoƙarin canjawa yaran nan saboda zafin garin nan." Ta ce ya kamata kam. Ni bari na ɗan yi ƙailula idan an kira sallah kya tashe ni. Gyaɗa kai Samira ta yi ta ci gaba da lalubanta da take yi a jakar, yayin da ita kuma take kwance kan katifa, kanta a kan filo, hannunta rungume ɗaya a ƙirjinta. To nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan sabon labari mai suna 'Yar Damfara wanda marubuciya Rabi'atu Abdullahi Ummi ta rubuta. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.